Ɗaura aure da ciki story time. Saurayina yanzu shekarar mu 2 kenan muna soyayya da shi. A lokacin da muka fara soyayya ya zo min da maganar aure ne, amma a wannan lokacin ina makaranta, sannan iyayena ba za su bari na yi aure ba tare da na gama makaranta ba. Sannan ina 200 level, yanzu kuwa na gama, amma kuma gashi ina ɗauke da ciki. Lokacin dai muna soyayya iyayena sun ce ba su yarda na yi aure ba, amma kuma zai iya fitowa domin a san shi ne wanda zan aura ko da na gama. Ya nuna musu yana son a yi auren nan sabida ko babu komai zan ci gaba a gidan shi tunda na riga da na fara, ba zai hana ni ba. Amma mahaifina ya nuna haka bai yarda ba. Ganin kuwa irin matsalan da ake samu bayan yarinya ta yi aure tana zuwa makaranta. Is either wani namijin ya zo ya hana ta daga baya ko kuma wani abun ya faru harkar makarantar ya sha ruwa. Haka ya sa mahaifina ya ce bai yarda ba. A sannan ni ma dai na fi son sai na gama makaranta kafin nan na yi aure, don haka ban damu ba. Haka dai ganin yana so na, sannan kuma ganin ga abin da iyayena suka faɗa, ya haƙura. Ya turo magabatansa aka san da shi a gidanmu. Aka biya wasu abubuwan da ya kamata amma ban da sadaki. Tun daga sannan ne daga baya sai ya zo gurina a makaranta akan yana son don Allah na rage masa zafi. Shi yasa yake son mu yi aure sabida baya son ya yi harkan banza a waje. Tun ina ƙi haka na zo na fara biye masa. Daga romance da sauran abubuwa dai haka ya zo har ya kai ga muka fara yin sex. Mun fara yin sex da shi. Wani lokaci ina nuna masa bana so, sannan ina nuna masa abin da muke aikatawa babu kyau, sai ya ce ai ni matansa ne tunda ya riga da ya kai komai gidanmu. Sadaki kawai ya rage da ɗaura aure. Ina nuna masa ko ya kai sadaki ma ana buƙatan shaidu. Amma kuma sai ya fi ni da baki, sannan bana so in rasa shi ko kuma ya je ya bi wasu 'yan matan a waje. Domin wani lokaci idan na masa gardama sai ya ce shi ba zai iya bin wasu 'yan matan a waje ba. Domin shi ba zai iya tafiya ya je ya kwanta da wanda baya son ta ba. Yana so na shi yasa yake yin sha'awa na. Haka yasa wani lokacin sai in haƙura in bar sa. Amma kuma a yaushe muka aikata hakan, nakan kasancewa a cikin da na sani da kuma zafi nake ji a cikin raina, domin ina aikatawa ne kawai ba don ina so ba. Daga baya dai na ji kawai gwara ma a yi auren nan kowa ya huta. Lokacin ina 300 level, that's last year. Na zo wa mahaifina da maganar ina son na yi aure. Amma mahaifina ya fatattake ni akan cewa sai mun gama kamar yadda aka tsara tun daga farko. Sannan ya sake kiran saurayina ya ce in ma shi yake hure mun kunne da maganar a yi auren nan kafin in gama makaranta, ya sani hakan ba zai samu faruwa ba. Haka dai na haƙura muka ci gaba dai da aikata zina a waje da ni da saurayina. A faɗin saurayina ni matansa ne, zai aure ni, don haka bai ga aibin haka ba, amma ni ina da ilimi, sannan duk wanda ya sani dai ya san haka bai kamata ba. Ni dai kawai dai yi nake yi saboda kar na rasa wanda nake so sannan wanda zan aura, tunda a yanzu ba wani saurayin nake da shi ba. Sannan kuma kusan kowa ya san shi ne wanda zan aura. Wannan shekaran dai na gama makaranta. Sannan kuma a wannan shekaran, ko in ce wata da ya wuce ne na gane ina ɗauke da ciki, domin kuwa ban ga al'ada na ba. Kafin na dawo gida muka je asibiti ni da shi, aka je aka yi min gwaji, aka tabbatar mana da ina ɗauke da juna biyu. Shi dai ya nuna min na amince a ɗaura auren nan ba tare da sanin kowa ba, sannan zai yi ƙoƙarin shi in za a yi biki a sa bikin nan dai kar ya wuce wata ɗaya. Domin mu taru mu rufa wa junanmu asiri, bayan na haihu za mu nemi malamai a ɓoye su sake ɗaura wani auren, tunda dai ɗaura aure da ciki bai kamata ba. Ni ina jin tsoron abin da za mu aikata bayan laifin da muka riga da muka aikata a baya, kar in zo haihuwa in mutu Allah ya kama ni da laifi. Ga kuma wanda za mu yi na cutan malamai da kuma iyayenmu da za su ɗaura aure. Ina ganin kamar na faɗa wa mahaifiyana abin da yake tafe da ni, amma ko mamana mai zafin rai ne, ban san ya za ta ɗauki wannan al'amarin ba. Sannan mahaifina dai na san wallahi in na faɗa masa haka sai ya cire ni daga cikin 'ya'yan shi. Amma kuma gaskiya ina jin tsoro. Don Allah ku bani shawara. Shin na amince ne a ɗaura auren nan kamar yadda saurayina ya buƙata, daga baya in na haihu in ya so sai a je a ɗaura wani auren, ko kuwa ya zan yi? Ko kuma in faɗa ma iyayena abin da yake faruwa? Don Allah zan kasance a comment section.
Please subscribe to my channel.